A yau cikin taimakon Allah za mu ɗora daga tattaunawar da muke yi tare da shi wannan baƙo namu na yau, ko da yake ya zama ba baƙo ba, domin ci gaba da ilmantarwa. Kada a manta, babban abin da ya sa muke wannan shiri, na farko muna son mu samu ilimi, na biyu muna son shugabanni irin na ƙasashenmu su dinga kula da yanda wasu ƙasashe suke ƙoƙari suna duk abin da suke yi domin taimakon al'ummarsu. Na yi hira da wani bawan Allah a kwanakin baya, muke faɗa irin zalunci da irin ta'addanci na ƙasar Isra'ila, wanda a doron ƙasa a yanzu ban ce akwai wani ɗan ta'adda da ya kai Netanyahu ba. Amma sai wannan masani yake ce min duk da wannan ta'addancin nasa ya fi shugabannin Najeriya amfani. Abin sai bani mamaki, na ce ta ya za ka kalli Netanyahu inda yake kashe bayan Allah dubunnai, amma ka ce wai ya fi shugabanninmu? Sai ce eh, shi duk wannan abin da yake da wannan masifar da yake da wannan kashe-kashen da yake yi, yana yi ne don kishin ƙasarsa, don sama wa ƙasar shi mafita, don 'yan ƙasar shi su samu nutsuwa, su samu arziki, su samu kwanciyar hankali. Da na kalla kuma sai na ga haka ne. Sai yake ce mun to amma su shugabanninmu na Najeriya, ko in ce wasu daga cikin shugabannin Afirka, su da kansu ne suke ƙirƙirar abubuwan da za su kashe al'ummarsu, su azabtar da al'ummarsu, sannan su raya al'ummatan da suke iyayen gijinsu kamar ƙasashen Turawa da sauran makamantan. To in ka kalli magana da wannan bawan Allah yayi, sai ka ce biri yayi kama da mutum. To a taƙaice dai ba wannan muke so mu magana ba. Malam Shitu, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, barka kai.
Malam Shitu, me za ka ce dangane da abubuwa da suke faruwa a yanzu a yanayin siyasar duniya da tsaro da kuma abubuwan da muka ɗauko muke tattaunawa a baya?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kamar yadda Malam ya faɗa cewa ba baƙo ba ne, mun ɗan saba dama gudanar da program haka jifa jifa akan gwargwadon yadda muka fahimci bayanai daga manya-manyan masana na duniya, domin mun ɗan tsawon lokaci muna bin diddigin bayanai daga lakcarori, manya-manyan shehinan jami'a tun shekaru da suka gabata, tun zamanin kamar irin su marigayi Dr. Yusuf Bala Usman, aka to tafiya mai doguwa, aka zo har irin wannan zaman irin su Professor Ibrahim Ayagi, irin su Dr. Dukawa, ga su irin su Kamil, Professor Kamilu Sani Fagge ko? Da dai manya-manyan masana haka, wanda har irin wannan lokaci kamar irin wannan su Sani Ya'u Babura, masanin tattalin arziki, ga kuma ƙwararren ɗan siyasa irin su wannan Baba Bash, wanda to duk ire-iren wa'annan haka muke bin diddigin su a nan cikin gida da kuma wanda suke a ƙasar waje kamar irin su wato McFarlane, mazaunin birnin Tokyo, babban masani kan tattalin arziki da siyasar duniya, irin su Douglas McGregor, jami'in soja ritaya ɗan ƙasar Amurka, kamar irin su Local Lairos, masanin tattalin arziki da siyasa, irin su Ahmad Adel, ɗan ƙasar Cairo. To muna bin diddigin irin wa'annan ne da manyan-manyan masana tsaro da na tattalin arziki da na zamantakewa ta kafafen yaɗa labarai iri daban-daban.
Wasu sunayensu kamar sunan aljanu.
To ai kowanne ka tarar daga cikin irin wannan manyan abin da masana wa'anda Allah iyo baiwa ne ta ilimi akan abin da ya ƙware. Wani akan tattalin arziki, wani akan tsaro, wani akan siyasa, wani akan zamantakewa. Saboda ita rayuwa gaba ɗaya ba ta yiwuwa sai da wa'annan abubuwan, domin shi tsaro yana da nasaba da tattalin arziki kuma yana nasaba da siyasa. Duk lokacin da aka yi maganar siyasa, gwargwadon ƙarfin siyasar ƙasa, gwargwadon ƙarfin tsaronta, kuma gwargwadon ƙarfin tattalin arzikinta. Saboda haka abubuwa ne wanda ba ka iya raba su. Duk ƙarfin ƙasa, idan duk kayan sojan da kayan yaƙin tun ba ta ƙarfin siyasa ko ba ta ƙarfin tattalin arziki, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an gama da ita.
Amma na ji masana suna cewa fa shi harkar wato yaƙi yana kassara tattalin arzikin ƙasa, yana lalata ƙasa. Kuma gashi na ga wasu ƙasashen suna yaƙin, amma kuma kullum kamar ƙara ci gaba suke yi.
A shi matsalar irin kaga irin wannan matsalar ta shugabanci ce. Yawwa. Domin yanzu misali kamar shugaba Putin na Rasha. A lokacin da ya fara wannan yaƙin, masana tattalin arziki na duniya sun yarda cewa ƙasar Rasha tana da makamai. To amma duk da tana da rangwamen ƙarfi ta ɓangaren abin da ake kira information, wato kafafen yaɗa labarai na zamani. An fi ƙarfinta. To da baki ta hanyar wannan Farfaganda ɗin, duk an mai da kayan yaƙin ta a matsayin wani abu wanda yake dan ka mallake su ba kai ba wani abun nan ba ne, kuma kafafen harka ce kawai ta propaganda da kafafen yaɗa labarai.
Farfaganda. Na'am, na gane.
To amma dai abin da muke so mu gane shine sun ƙirƙiri yaƙin ne don su kassara ƙasar Rasha. Wato daga lokacin da suka yi wata hikima suka wargaza taron da aka yi na Minsk, wanda na birnin Minsk na ƙasar a ƙasar Belarusia, wanda ya sa don samar da zaman lafiya. Su kuma a daidai lokacin suna da wani buri, wani tsohon shugaba na ƙasar Birtaniya. Masana suna cewa kusan shine ziga Zelensky akan kada iya yarda da wannan abu na ɗin.
Na gane.
Saboda akwai suna da wasu manufofi. Suka zo suka dinga ba su horo tun 2024, 2014, suka dinga ba su makamai da tattalin arziki da menene. Wato suna shirya Ukraine saboda suna so ta fara yaƙi da Rasha.
Na'am, suke ba Ukraine.
Abinda take suke so shine idan yaƙin ya tsawo zai kassara ƙarfin siyasa da tattalin soja na Rasha da menene. Idan suka ga ta yi low, to su kuma sai su haɗo ƙarfin su gaba ɗaya, shikenan sai a je sai a watan data an ce akalla ba a ƙasar ba. Suna magana suna so a raba ta kamar gida biyar zuwa shida haka.
Na'am, su murƙushe ta.
Jamhuriyoyi daban-daban, shikenan.
Na gane.
Su kuma sai su ci gaba da cin karensu babu baka kamar yadda suke da buƙata. To amma wani ikon Allah, shi Putin, kamar yadda muke faɗa a baya, ganin muhimmancin yaƙin ba yaƙi ne na ra'ayi ba a gurinsa. Kamar irin yadda sauran ƙasashen duniya suke yaƙi. Wani yaƙi ne wanda ya zame wa ƙasar Rasha wajibi. Domin ta samu kanta ko dai ta kai hari ko a kawo mata.
Ma'ana in ma dai bata shirya ba sai an yi.
In ma bata shirya ba sai an kai mata hari.
In ma ta shirya sai an yi.
In ma ta shirya sai an kai mata hari.
Na gane.
Bisa wannan dalilin, saboda ya san yaƙi ne mai haɗari, a bai tari yaƙin haka ba. Duk wani tsohon janar da tsohon ɗan jari hujja, masanin wani mai tattalin arziki da malamai na jami'o'i masana, sai da ya zauna da su.
Na'am, ma'ana ba wai kawai gaba gaɗi ya shiga yaƙin ba.
A'a, ba wai gaba gaɗi kawai saboda ko takama da kayan yaƙinsa ko sojojinsa, a'a.
Wato ma kuntu qadi'atan amran tashhadu.
hatta Tashhaduna, abinda ya wannan shine abin da Putin ya tsara. Sannan kuma ya fitar da kwamitoci wanda za su kula da tattalin arziki lokacin da ake yaƙin da masu kula da siyasar duniya lokacin da ake yaƙin. Kowa aiki yake gadan-gadan kamar yadda soja yake nasa aikin a fagen daga.
To amma yanzu wannan yaƙin da aka fara, kana ganin bai kasara tattalin arzikinta ba?
Ikon Allah. Na gaya maka, karyewar tattalin arzikin ƙasa idan tana yaƙi mafi akasari ya danganta ga suwaye shugabannin.
To amma kar ka manta fa an sa mata takunkumai iri-iri daga fara yaƙin zuwa yanzu.
Duk duniya ƙasar Rasha ita ce ƙasar da ba a san ma adadin, duk duniya ba taɓa sawa ta ƙasa, ko Koriya ta Arewa ba ta takunkumin da aka sawa ƙasar Rasha. Amma ka san wani babban abin mamaki?
Na'am.
Sai yanzu ne tattalin arzikin Rasha ke tashin gwauron zabi.
La ilaha illa a wannan abin da ake ciki.
Kafin Rasha ta fara yaƙi, ina jin ita ce ƙasa ta shida a ƙarfin tattalin arziki a duniya kamar yadda GDP ya nuna. Ma'aunin tattalin arziki na duniya da PPP. Amma babban abun mamaki, sai aka waye gari Rasha tana cin yaƙi a fagen daga na soja, tana cin yaƙi a fagen daga na siyasar duniya, kuma Diplomasiya, kuma tana cin yaƙi a fagen daga na tattalin arziki.
Diplomasiya. Na'am, duka uku.
Wannan shine abun da ya kulle kan duk wani masanin tattalin arziki da tsaro da siyasar duniya.
To akwai wasu dabaru ko kulumboto da suka yi ya kawo haka?
Eh, lokacin da zai aka wasu shugabanni, wasu masana isa.
Mu koma baya kaɗan, ka ce idan ita ce ta shida.
Ita ce ta shida.
Yanzu ta nawa ce?
Yanzu Rasha ita ce ta huɗu. Domin daga Yanzu zancen da ake, farko waje ta fara cinyewa a yaƙi a fagen tattalin arziki Jamus.
Ta ƙara matsawa.
Da ita ce ta biyar. To yanzu Jamus ta koma ita ce ta shida.
Na gane.
A lokacin sai kuma aka ce nan da shekara 6 ana ganin Rasha za ta iya dawo da Japan baya, wacce take ta huɗu. A cikin wata 6 ƙasar Rasha ta cinye Japan a fagen yaƙi na tattalin arziki. Yau zancen da ake maka, Rasha ita ce ta huɗu.
Subhanallah.
Saboda haka abin da yake ba su tsoro, da kasafin kuɗin tsaro na Rasha a shekara kimanin dala miliyan 300 ne da yan wasu abubuwa. Amma yanzu Wai ko ba ta yi irin ƙarin nan na yadda ranta yake so ba. Idan ta bi ka'idar yadda abin da take ba na wannan 300 na GDP, miliyan 300, biliyan 300 a GDP ɗinta. To yanzu ana kiran zai kai kimanin abin za ta iya kashewa a shekara cikin ruwan sanyi ya kai dala Amurka biliyan 500 da wani abu.
Subhanallah, an ƙara.
Sakamakon wancan bunƙasa da tattalin arziki. Kamar yadda nake cewa da kai, abin a shugabanci ne. A yanzu ne ma Rasha take ƙara kafa sababbin ma'aikatu masu samar da kayayyaki, product na civilians, wanda dan civilian zai rayu, da kuma na janibin soja.
'Yan ƙasa su samu abin yi.
'Yan ƙasa. Kuma yanzu ne wasu ƙasashe, domin Rasha ƙasa ce wacce a cikinta za ka iya tafiya kilomita 4,000 zuwa 5,000.
A cikin ƙasa.
So akwai yankin da tattalin arziki bai je musu ba. Amma wani ikon Allah, sakamakon yaƙin yanzu ake musu gine-gine na kyautata rayuwar al'umma yankunan, da titina na jirgin ƙasa da airport da masana'antu daban-daban. Kuma maimakon a ce adadin makaman da take kira ina raguwa, yanzu ya ninka, ya tafi kamar sau huɗu. Idan a sati da tana kera kayayyakin bukatu na soja kamar da kimanin kaso 3, tana kera kamar misalin kamar tana kera bukatunta a cikin sati ɗaya kamar gida 10, yanzu tana kera 30 ne a sati.
Subhanallah. Kaga an ƙara.
A kowane sashi kuma kaga an ƙara. Yawan yaƙin bai rushe tattalin arziki ginawa, bai kuma rushe mata siyasa ba, gina.
Amma yanzu a Najeriya kuma kullum ana magana wannan yanayin tsaron da ake ciki na wannan faɗace-faɗacen kamar yana ƙara rushe tattalin arzikin. Kuma na ga su ba ma yaƙi ba ne irin wancan.
Ai shine.
To me ya kawo haka? Mu a Najeriya ba mu da tsari ne ko kuma ba mu da masana ne?
Ai shine nake jin Ai shine ba zan manta ba. Duk ba za a ce ba mu da duk abin da ka sani a duniya, Najeriya tana da shi. Amma babban matsalar, ɗaya daga cikin masana ko Macfarlane ne ya kwanta mu. Akwai lokacin da yake a wata makala tasa yake cewa duk ƙasar da jami'an tsaronta suka fara cin hanci, to ka saka jerin wannan ƙasa a cikin rusassun ƙasashe.
Na'am. Na
Shi yasa wata rana na yi wata tafiya a nan cikin Kano ne ma, wata local government, a gabana ina gani aka baiwa jami'in tsaro cin hancin ₦20, ya ce sokiya wai kada ɗan uwansa ya gani.
La ilaha illallah.
Kuma ina ganin wannan, wancan abun da wannan masani ya gaya mun shine ya faɗa ɗin nan shine faɗo mun. To wannan shine matsala. Ai kaga su Rasha, janibin tsaro, a janibin tattalin arziki, wani minista, wani jami'i suka sa ya jagoranci mai suna Belousov, shi ya jagoranci ita wannan hukumar tattalin arzikin.
Na Rasha.
Na Rasha. To kaga yadda irin nasarar da aka samu a cikin shekara 2. To yanzu ai kaga ba wai su ma ba babu cin hancin ba ne, amma ana ɗaukan matakai. Yanzu haka an yi abin da ake kira da reshuffle a ma'aikatar tsaro ta ƙasar Rasha. Shi kansa ministan tsaron General Shoigu an koma da shi wata cibiya ta leƙen asiri ke na jagoranta, yake jagorantar ta, wanda duk wani kayayyakin kere-keren shi ne yake da alaka da kayayyakin kere-keren soja na kamfani da kuma gwamnati. Ma'ana shi ne yake jagora wannan. Shi kuma wancan Belousov ɗin, masanin tattalin arziki, sai aka dawo da shi yanzu shine ministan tsaron ƙasar Rasha, saboda ana so yadda tattalin arzikin Rasha ya ginu, to nan ma tattalin arzikin tsaro na ƙasar Rasha
ya ƙara girma.
So to
To yanzu a wannan yaƙin in ka kalle shi da ake ta fafatawa kusan shekara 2 ko in ce sama da haka ma, yanzu akwai alamun Rasha tana samun nasara akan Amurka da ƙawayenta? Idan tana samun nasara, wani dabaru ta ɗauko wanda a yanzu ake kallon su a matsayin wato cinye wannan yaƙin gaba ɗaya? Tunda abu ne yaƙi ya dama aka fara ba san ƙarshen shi ba.
Gaskiya ne.
To amma kuma ana buƙata a ga menene nasarar shi.
Haka ne.
Wani dabaru ta ɗauko?
To dabarun da Rasha ta ɗauko shi ne na haƙuri. Da kuma mutum ya tsaya akan target ɗinsa.
Na gane.
Ganin haka, Turai da NATO da Amurka sun yi duk irin yadda za su yi akan su irin fusata Rasha ta canja daga kan plan ɗin da take kai. To amma kowace barna aka yi mata, sai ta yi haƙuri. Sai ta tsaya akan wannan abin da ta tsara kawai shi take so ita.
Kamar misali kai ne kana faɗa da mutum faɗan cacar baka, sai dalla mamari.
Sai dalla mamari.
Kaga za ka sauri ka kai naushi.
Kuma kana kai dukan da naushe shi za ka yi. To kawai dai ta shafa gurin, kawai ta ci gaba da wannan Kar ta karya abin da ta sa a gaba.
Saboda kar ta karya. To kuma na ji labarin an ce ta ba wa ƙasashe makamai kwanan nan. Ko shi ma cikin dabarun ne?
Wannan duk cikin dabaru ne, amma ba cikin dabaru ba, amma dai dabaru ne. Abin da yake faruwa, NATO ce, saboda duk wani makami wanda Ukraine ta mallaka, mafi akasarinsa a baya, mafi akasari ƙirar Rasha ne. Hatta kimiyyar Ukraine ɗin nata kere-kere su ma duka ƙirar Rasha ne. To da wannan yaƙin ya faru, sai ta kai jalla duk wasu makamai da ƙirar Rasha da na Ukraine ɗin duk Rasha ta ragargaje su. Sai aka bi 'yan uwa makota ƙasashe wanda suke cikin ƙungiyar Turai da NATO, aka riƙa siyo makaman gurinsu ana kawowa ƙirar Rashan, ana ba da taimako, ana kawo Ukraine. Rasha tana ƙone su har ta kai jallin babu inda za a je a samo makamin da za a zo a kawo wa Ukraine don ta kare kanta. Sai ta kai jallin na rumbunan da suke makaman ƙasar Turai da na NATO, su aka riƙa ebowa, aka dinga rugurguje su, har ya rage yanzu idan ana son yaƙin ya tafi har sai an ebo makaman da ko da yaƙin duniya na uku ne itashi, to su ne dai wanda kuma ya rage wanda za a ɗauko a fito da su in ka cire makaman nukiliya. To da ta kawo, suka kawo makamai, Faransa ta kawo Scalp, Ingila ta kawo wanda suke kira Storm Shadow, Amurka ta kawo HIMARS da kuma wani sabon makami da ta kawo mai cin dogon zango. To kuma sai suka ba da umarni, sun yadda yanzu Turai da NATO da Amurka sun yadda Ukraine za ta iya yin amfani da wannan makaman don ta kai hari har cikin ƙasar Rasha. Shi kuma ina daga cikin red line na Rasha cewa in aka kai mata hari yankin ƙasarta, za ta mai da mummunan martani. To saboda haka wai dan a ga wani irin martani za ta mayar, shine aka baiwa Ukraine ta iya amfani da abin da idan dai a fusato ta.
da abin da zai
To da aka yi haka din, ta fusatan, ta yi kamar za ta mai da wancan da suka tsaya, saboda ƙwararrun masana aka tara. Sai suka yanke shawarar, to ai Amurka tana da maƙiya a duniya. Saboda haka me zai hana su ma su taimaka wa annan maƙiyan na Amurka da kayan yaƙi na zamani, wanda su ma su daki duk inda za su daka na inda yake na Amurka.
Na gane. Tunda ita ma wannan Ukraine maƙiyar Rasha ce.
Ukraine maƙiyar Rasha Ana so amfani don a cutar da Rasha.
amfani da ita.
Saboda haka to ai ita ma ga irin su Hezbollah, ga su irin Ansarullah, ga Kata'ib Hezbollah ta ƙasar Iraki, ga su irin Hamas ɗin, in ka tafi ta ga Koriya ta Arewa, kin ƙasar Kim Jong Un, wanda a yanzu haka ɗin nan magana da nake muka, shugaba Putin yana ƙasar. Zai yi ziyara ta kwana 2, 18, 19 ga wata. Saboda haka wannan yanzu in baka manta ban kana bin kafafen yaɗa labarai, za ga jiragen ruwan yaƙin ƙasar Rasha sun kai ziyara a ƙasar Cuba.
Cuba, haka.
Wannan zai ba in ka biyo tarihi zai tuna maka da 1963, wanda aka yi wani matsala mai suna rikicin ƙasar Cuba na makamai masu linzami na nukiliya, wanda a zamanin tarayyar Soviet, wanda lokacin zamanin ina jin Leonid Brezhnev ne aka yi wannan makamai. To shine.
To na samu labarin kwanan nan kamar ƙasar Yemen ta kai wasu hare-hare a jirgin ruwan nan da ta hana wucewa. To ko ita ma tana daga cikin makaman da ta yi amfani da su?
To shine dai abin da masana suke ta nazari akai, mu ko muke nazari akan abin da suke nazarin.
Na gane.
Saboda a kimanin wata 2 ta cikin watan August ne ko Oktoba ne suka fara kai wannan hare-haren. To makaman nasu koda sun faɗa kan jirgi da yawa ana harbe su. Kuma koda sun faɗa kan jirgin ruwa sukan haifar da wata illa ne ya kankanuwa haka, wadda jirgi za a ja shi can a je a gyara shi da makamantansu.
Ko ya gudu.
Ko ya gudu, da ya zama dai duk dai jirgin da yake yankin, ko na farar hula ko na soja, yana cikin haɗari sakamakon wannan abubuwa. To amma fa yanzu ko mun ga ta fara nutsar da jiragen ruwa, wanda ko da a satin nan sun nutsar da jirgin ruwan dakon kaya na ƙasar Poland da kuma na ƙasar Ukraine.
To an nutsar da shi gaba ɗaya.
Wannan gaba ɗaya ne.
Kaga an samu ci gaba.
Suna ƙarƙashin teku.
To kaga dole a dinga zargin ko irin waɗancan makaman ne.
kaga ana tunanin akwai abubuwa.
Haka ne.
Yawwa.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin saboda ma'aiki.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankula, Sannan ƙasashen da suke maƙiya zaman lafiya, maƙiya musulmi, Allah ka tarwatsa su.
alfarmar shugaba. Kwarai da gaske.
Allah ka ƙarfafi mutanen da inda suke musulmi. To mu dawo ɓangaren ita ƙungiyar Hamas. Duk da cewa lokacin namu ya cin mana, amma a taƙaice wannan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas, akwai alamun nasara ko ci gaba?
To ai babban nasarar da za a ce ake da ita ta farko, shi dai rayuwar ɗan adam aba ce mai matuƙar muhimmanci.
Sosai.
To ɗumbin mutanen da suke mutuwa, maza da mata da ƙananan yara, shine babban abin da yake ɗaga duniya hankali.
Kuma babban abin mamaki, idan da wata ƙasa ce take yin irin wannan abubuwan ba Isra'ila ba, da yanzu Amurka ta yi jagoranci zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya don a garkama wannan ƙasar takunkumi, sannan kuma a tattara mata sojojin taron dangi su ci gaba da Murƙushe ita Isra'ila.
murƙushe ta.
Amma tunda wannan Isra'ila ce yanzu a gurin Amurka da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, wataƙila muna gani yanzu a gurin su da abin da Isra'ila take yi ya halatta. Babban nasarar da Hamas ta samu Babban nasarar da ita Hamas ta samu a cikin wannan shine Hamas dai da ita dukkanin sauran ƙungiyoyi irin su wannan Ba ana magana dan cikin ƙasar ita yankin zirin Gaza ɗin.
Suna cewa wai kare kanta take. Kata'ib. Na ji, na ji.
To duk irin wa'annan ƙungiyoyin, wasu ƙungiyoyi ne, tunda Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya ana kiranta super power, tunda tana da cikin ƙasashen ma da ake zargin duk yankin Afirka a tsakiyar Middle East, yankin Gabas ta Tsakiya, ita ce take ake ikirarin tana da makaman nukiliya.
Na gane.
Ƙasa ce wacce take da jiragen saman yaƙi na zamani sama da 1000 da komai nata na zamani.
Na gane. Sun karfafe ta dai.
To amma kuma babban abin mamaki, ƙasa ce wadda ake ganin ba za a iya yin ba wai ma Gaza ba. Ba a jin ma akwai wata ƙasa in ka cire irin su Iran da za a yi wata ɗaya suna yaƙi da Isra'ila ba a cinye ta ba.
Ana buga da ita.
Amma yau babban abin mamaki, tattalin arzikin Isra'ila ya yi raga-raga, Rayuwarsu gaba ɗaya.
Ya lalace.
Wasu guran a Isra'ila yadda ka san rayuwar ɗan Najeriya a yanzu a haka suke.
Subhanallah, cikin tashin hankali.
Suna tashin farashin man fetur da mahaukaciyar tsada da ta rayuwa. Saboda haka suna ta guduwa, da ke su suna da iko. To suna ta guduwa suna barin ƙasar.
To mu ba mu da iko kenan.
A kai in an ce ka gudu na zaka?
Subhanallah.
Ai mu an ɗora kwaɗo teki. Eh.
Zama dam kenan.
Ka zama dam an kai tsoho yayi.
To haka kenan an ci nasara ta nan.
To irin wannan Gagarar da kuma inda babu wani guri da ya tsira a duk yankin Isra'ila wanda Hamas bata kai wa hari ba.
Yanda aka gagare su. gane. Na gane.
In ka cire fadar shugaban ƙasar.
Na gane.
Saboda haka kuma gudunmuwar ta samu daga irin su Hezbollah ɗin, su abun nan ɗin, yanzu ya sa kashi 80, 70 zuwa 80 cikin 100 na zirga-zirgar jiragen ruwa da masu yawon shaƙatawa da yana cikin ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Isra'ila yanzu gaba ɗaya yayi kwandiyar. Kuma sannan kamfanoninta na kera makamai, makaman Isra'ila suna da makamai masu tsada daraja a duniya. Yanzu ana ganin to wanda bai kare kansa da kuma zai je kare wani.
Kaga kasuwar su ta mutu.
Kasuwar su ta mutu dama can, duk da dama can suna amfani da tirsasawa ne wajen abun nan.
Na gane. A yi musu ciniki.
Ya musu ciniki na dole, kamar irin siyayya.
Yanzu kaga an banda shashashin ƙasashe ba wanda zai je wurin siyan makamai.
To waye zai ji wanda bai kare kansa ba?
Gaskiya ne.
Yanzu a cikin satin nan tana na dubawa wai suna fatan nan gaba kaɗan Amurka za su ci gaba da ba su gudunmuwan makamai. Kaga kenan rumbunan su ya fara yin ƙasa na makamai.
Na da to yanzu kaga a taƙaice dai sai mu ce yan uwa musulmi a cigaba da addu'a.
Shine babban abin da yake
Wannan zalunci da ake wa yan uwa musulmi in Allah ya kusa zuwa ƙarshe.
Insha Allah.
Kuma Allah ya karfafe mu gaba ɗaya.
Dama abin da duniyar ma ta sawo gaba kenan yanzu.
To masu kallo, yau nan za mu tsaya da wannan shiri namu na yau insha Allah, sai wani lokaci za mu ɗora. Malam, muna maka godiya.
To masha Allah.
In Allah ya yarda, idan wata munasaba ta taso ko kuma mun samu wani lokaci, za mu ɗora daga ci gaban wannan shiri da kuma fashin baki akan abubuwa da suke faruwa a siyasar duniya da mata Afirka da ta Najeriya da mata ko ina in ta kama.
Insha Allah, Allah insha Allah.
Muna fata Allah ya ba mu aran rayuwar, ya nuna mana a lokacin da za mu ci gaba.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum.